Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin.
Haƙuri da ƙaddara kashi na 18. Ranar da muka kammala zana jarabawar mu ta ƙarshe ne ina fitowa daga hall ɗin na yi kicibis da Bibi. Ganinsa ya sa ni jin gabana ya faɗi domin ban yi zaton shi a wannan ranar ba, kuma fuskarsa ta sauya daga yadda na san shi. Hakan ya sa ni tambayar lafiyarsa ƙalau kuwa? Duk da ya bani amsa lafiya ƙalau, hakan bai gamsar da ni ba, inda na tsaya sauraron abin da zai ce. Cikin faɗuwar da gabana yake yi, tambayar da ya yi min ne ya ƙara tsorata ni, inda ya tambaye ni inda na bar wayata. Wayata kuma? Me ya faru? Na tambaye shi cikin halin da nake ciki na fargaba. Shi ma karantar hakan ya sa shi ƙirƙiro murmushi da ƙyar ya ce, ina nufin tun yaushe ne wayarki take a kashe? Domin na daɗe ina neman layinki, amma na ji ta a kashe. Na ɗan mayar da numfashina a hankali kafin na bashi amsa da I am sorry. Wallahi tun jiya ban samu lokacin komawa ta kan wayar tawa ba saboda zafin da kaina ya yi. Ban dai san inda hankalin shi ya yi ba, don na lura da tamkar hankalin shi baya tare da ni. Hakan ya sa na bayyana masa da abin da ke raina. Na ce, wai ni fa ina ganin kamar da akwai wani abin da kake ƙoƙarin ɓoyewa. Dan tuni fuskarka ta bayyana min hakan. Wannan karan ɗan murmushi ya yi, sai dai ya yi ƙoƙarin sakin fuskarsa ya amsa da, inda ɓoye miki zan yi, ai ba zan zo ba. Ina dai tunanin yadda lamarin da na zo miki da shi zai iya sauya wannan annurin da ke kan fuskarki. Kin kuma san babu abin da na fi tsana tamkar hakan. Wannan shi ne dalilin da ya sa na kasa samun kuzarin shaida miki abin da ya kawo ni. Amma in har za ki min alƙawarin kwantar da hankalinki, hakan zai ƙara ƙarfafa min zuciya. Ba na son maganar ta yi tsawo saboda yadda nake jin abin da ya faru a jikina. Ya sa na amsa, har wannan lokacin na lura da cikin ƙarfin hali yake min bayani. Jiya ya samu labarin jikin Dadi ya tashi har an yanke shawarar tafiya da shi Egypt yau ɗin nan da daddare. Ya ci gaba da cewa, wannan ma shi ne dalilin da ya sa na yi tunanin yiwuwan da ki je ki gan shi. Rashin samun ki a waya ya sa na ɗaukar excuse a wurin aikina don in zo in ɗauke ki mu tafi tare, domin makaran da muka yi ba za mu samu jirgi a Abuja ba, sai dai wanda zai tashi daga Port Harcourt zuwa Kano. In ya so sai mu bi jirgin Kano zuwa Sokoto. Amma fa duk wannan ɗin ma sai kin yi sauri saboda wannan ɗin ma bai fi ƙasa da awa ɗaya ba. Don jirgin yanzu haka yana nan a ƙasa. Ban koyi tunanin komawa hostel ba saboda ɗaguwar da hankalina ya yi, inda nake jin tamkar dai in yi tsuntsu in ganni a gida. Duk da ba mu samu matsalar samun jirgi ba, a tagayyare muka isa. Saboda yadda nake jin wani irin yanayi a jikina wanda na rasa gane masa, wanda ko magana ne sai in ya zama min dole ne nake amsa masa. Duk wani ƙoƙarin shi na lallashi na da ya yi kan in kwantar da hankalina abin ya gagara. Muna isa muka sami Ma'aruf yana jiran mu. Tunda muka doshi layin gidan namu, zuciyata ta tabbatar min da abin da take raya min ya faru. Domin ganin yadda motoci suka yi layi tun daga kwanan gidan namu har zuwa inda nake iya gani. Hakan ne ya sa idanuwana na kasa riƙe hawayen da suka cicciko su. Inda na kalli Bibi na ce, ko ya rasu ne? Shi ma wanda wannan lokacin yake cikin tashin hankali, gaza amsa min ya yi. Sai Ma'aruf ne ya shiga bani haƙuri wanda bana iya tuno abin da yake faɗi saboda tashin hankalin da na samu kaina a ciki a wannan lokacin. Inda abin ya ƙara tsananta a lokacin da na shiga gida. Na ƙara tabbatar da abin da zuciyata ta ƙi yarda da faruwarsa. Wato rasuwar Dadi ya zo min da wani irin yanayi da ban taɓa samun kaina a cikin shi ba. Domin na zama bana jin daɗin komai, na ci ne ko na sha ko ma na magana ne. Domin a wannan lokacin ne na tabbatar da na kasance wata marainiya gaba ɗaya, gaba da baya. Hakan ya sa na shiga wani hali da ita kanta Yaya Humaira ta aje nata damuwan ta shiga bani baki tare da ƙara jawo ni a jiki. Wannan lokacin na tabbatar da nadamar da ta yi tsakaninta da Allah ne, wanda hakan ya sa babu sauran ƙyashi a zuciyarta game da ni. Domin da kanta ne take shaida ma Yaya Yazid halin da nake ciki, inda ya aika ta ta kira ni. Bayan na zo ne ta tafi ta ba mu wuri. Ya ɗan nisa kafin ya kalle ni ya ce, Kulsum, duk da ban samu daman amsawa ba, na yi ƙoƙarin ɗago kaina da.
Da yake a sunkuye na kalle shi. Ya ce, Humaira ta shaida min cewa tun ran da aka yi rasuwar nan ba kya cin abinci. Sannan kuma kin ƙi ki daina kuka. Ko da yake dai in na yi la'akari da matsayin Daddy a gare ki, ba zan yi saurin zargin ki da rashin dangana ba. Sai dai kuma ina so ki san muhimmancin da ke tattare da yin tawakkali kan dukkan halin da ka samu kanka. Sannan kuma ina so ki san cewa Daddy dai bai bar duniyan nan kawai ba, sai da ya tabbatar da ya dasa sadakatul jariya. Ma'ana shi ne ya bar mu, mu 'ya'yan shi wanda za mu riƙa aika masa da alkhairai a makwancin shi ta hanyar yawan masa addu'o'i da sadaka da ma sauran ayyukan samun lada waɗanda ba su da iyaka. Ina so ki san cewa yawan kuka ga mamaci ma babu alkhairi a cikinsa. Ba ki da wani abu da ya kamata ki nuna yawan ƙaunarki a gare shi da ya wuce waɗannan hanyoyi da na faɗa miki tun farko. Na kalle sa a kafin in fara yi masa nawa bayanin. Yaya Yazid, ba wai ina kukan rasuwar Daddy kaɗai ba ne. Ina kukan ƙara tausayawa kaina ne, domin na tabbatar da na rasa wanda ba zan taɓa samun irinsa ba. A da ina jin sunan maraici ne kawai, amma yanzu na san na haɗu da ita, domin na san na rasa komai nawa a yanzu. Ya karɓa da cewa, in wannan ne tunaninki, Kulsum, sai in ce kin yi kuskure ko ma in ce kin yi. Domin ke kanki kin san kina da masu miki ƙauna wanda in har suna raye ba za su taɓa barin ki ki muzanta ba. A taƙaice ina iya tabbatar miki da cewa kina da waɗanda suke miki ƙauna tamkar yadda suke ma ransu. To me kike so da ya wuce wannan? A farkon rayuwata na yi tunanin hakan, Yaya Yazid, amma a yanzu na tabbatar da kuskuren da na yi. Na kasance tun tasowata Daddy bai taɓa riƙe wani abu a ransa game da ni ba, ba tare da ya sanar da ni ba. Daddy shi ne kaɗai zai ga na yi ba daidai ba ya kira ni ya faɗa min a nan take. Bai taɓa fushi da ni ba, ballantana ya ɗauki matakin fita harkata. A taƙaice dai Daddy ya yi min dukkan abin da duk wani uba yake ma ɗansa. In ma akwai ƙari, ina iya ce maka ya yi min hakan. Shi ya sa ya zame min wani jigo na rayuwa, wanda in babu shi ban san irin rayuwar da zan yi ba, domin ba ni da mai tsayawa ya faɗa min laifina domin in gyara ko kuma dai in daina domin in ƙara himma. Alamun tsarguwa duk ya bayyana tun kafin ya furta min cewa, Kulsum, waɗannan kalaman naki ina jin su a jikina, babu makawa da ni kike yin su. Ban kuma yi mamakin da na ji su ba, domin na san baki da Allahn musuru, ballantana ki san dalilina na ɗaukar dukkanin matakin da kika ga na ɗauka a kanki. Sai da ya zauna tukunna ya ƙara kallona tare da nisawa ya ce, duk wani matakin da kika ga na ɗauka a kanki, ban yi shi don ganin na ƙuntata miki ba, ko kuma don na yi fushi da ke ba. A'a, na yi hakan ne don in sama ma zuciyarki sauƙin fuskantar abin da shi ne ta sa a gaba. Domin ina da masaniyar ba za ki taɓa samun nutsuwa ba in har ina tare da ke. Sannan kuma a gefe ga wanda shi kika amince ma za ki aura. Domin ina da masaniyar kin san matsayinki a wurina, kin kuma san yadda matsayin ba zai taɓa canjawa ba. Na san dole ne hakan ya dinga yawan kawo ruɗu cikin lamarinmu. Yanzu ma ga wanda za ki aura sannan ga wanda kika san yana miki dukkan ƙaunar da babu algus a cikinsa. Na tabbatar babu yadda za a yi mu samu kwanciyar hankali dukkanmu. Wannan shine dalilin da ya sa a lokacin da Daddy ya tabbatar min da ba zan samu yadda raina ke so ba, na yanke shawarar ɗaukan wannan matakin. Duk da yadda hakan ya azabtar da ni, bai dame ni ba. Kulsum, matuƙar dai ke za ki zauna lafiya. Bana da buƙatar wani abu a wannan rayuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nake ganin in har kika ci gaba da irin wannan ƙorafin, to fa za ki yi ma Allah butulci. Domin ya san ya yi miki gatan da bai wa wasu masu iyayen ba, ta hanyar masoyan da za su iya yin dukkanin abin da za su yi wurin kare martabarki. Ni kuma waɗannan kalamai nasa maimakon su zama lallashi sai suka zama tamkar wani ƙaramin sabon tashin hankali. Tun wannan lokacin na fara nadamar rashin sauraron Daddy da ban yi ba. Yanzu ga shi na samu kaina cikin ruɗu da sarƙaƙiyar da na tabbatar da ba ni da mafita. Wannan lokacin na fahimci karin maganar da Hausawa suke yi na abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango ba. Domin ga Yaya Humaira, wadda ta sanadinta ne na ƙi amince ma shawarar da ya bani.
Yau ta fi kowa son ganin mun kasance tare da ita. Inda na lura da ganin hakan ya sa ita kanta Momi ta yi sanyi. Sai dai hakan ba zai amfana mun komai ba a wannan lokacin. Domin ƙaddara ta riga fata. Hakan ya sa ni nake ganin ba ni da wani zaɓi da ya wuce na yi haƙuri da ƙaddara. Domin kuwa duk da a wannan lokacin rasuwar Dadi ya sa kusan duk makusantan shi ƙoƙarin gyara duk wani kuskuren da suka yi a baya. Saboda irin kyawawan shaidan da ya riƙa samu. Wanda hakan ya sa jama'a da dama suka yi ta alhinin rashin nasa. Domin shi Uncle, wato mahaifin Yaya Yazid, musamman ya sa aka kira ni, inda shi ma yake ƙara tabbatar min da cewa in dai shi yana nan a raye, in ɗauka tamkar dai Dadi ne yake raye. Saboda haka yana son duk wani abin da nake buƙata da in zo gaba gaɗi in tambaye shi. Kusan dai ina iya ce maka na samu irin wannan kulawan a wurin mutane da dama, musamman abokan arzikin shi, waɗanda duk wani abin da za a yi ba a bambanta ni da Yaya Humaira. Tamkar dai yadda Dadi yake a lokacin yana raye. Duk da yawan nadamar abin da na yi a baya ga Yaya Yazid da nake yawan yi, wanda a wannan lokacin shi ne ya hana zuciyata saƙat. Ban taɓa tunanin juya ma Bibi baya ba. Saboda yawan halaccinsa a gare ni da ma na 'yan uwansa wanda ba ni ba, kusan duk wani wanda yake tare da ni ya ga hakan. Wannan ne ma ta sa a lokacin da kowa ya dawo cikin hayyacinsa aka shiga shirye-shiryen bikin namu. Ni kuwa wanda har wannan lokacin jina dai nake yi ba ni da sauran wani sha'awa ga wannan rayuwar. Hakan ya sa nake jin tamkar dai in nemi a ɗaga bikin, amma fahimtar halin da Bibi yake ciki na fargaban kar ya rasa ni, musamman ma da yake ya lura da yadda dangantakata da Yaya Yazid take ɗaukar wani sabon salon da ya kasa gane kansa. Domin sau da yawa ƙanin shi Ma'aruf ya sha zuwa wurina ya ce masa mun fita da Yaya Yazid. Akwai ranar da shi kanshi ya zo ya samu ina can gidan nasu. Na lura da hakan yana sosa masa rai. Shi kuma Yaya Yazid ƙoƙarin shi shine na yaga ya rage min damuwar da take tare da ni, wanda tuni alamun hakan ya fara bayyana a jikina. Wannan dalilin ya sa na goyi bayan a yi bikin a lokacin da suke so don samun kwanciyar hankalin nasa. Da yake Yaya Yazid ya fara aiki a Kano ne, babu yadda Yaya Humaira ba ta yi ba kan mu je tare don su duba min kayayyakin ɗaki, amma na ƙi. Na ce duk wanda ta ga ya dace ta saya, na ba ta wuƙa da nama. A wannan lokacin kamfanin ba ta sama masa gida ba, sai dai a hotel yake kwana. Hakan ya sa ita ma ba ta bi shi ba, sai dai takan je lokaci-lokaci. Wani lokacin ta dawo ita kaɗai, wani lokacin kuma su dawo tare. Wannan lokacin ma kamar yadda ta saba saboda karatowar biki, ita kaɗai ta dawo ta zo min da hotunan kayayyakin da ta zaɓa min. Amma ganin yanayina ya sa ta aje maganar kayan a gefe. Ta kalle ni cikin damuwa da ya bayyana a kan fuskarta ta ce, "Ƙanwata, har yanzu fa baki makara ba. Kina da cikakken damar samun abin da kike so, domin shi ma har yanzu yana da muradinki. Ƙarfin hali ne kawai yake yi, amma na tabbatar bai kai ciki ba." Kallonta na yi tare da shirin barin wurin har sai da ta riƙo hannuna tana bani haƙuri kafin in shiga mata ƙorafin cewa, "Yaya Humaira, na sha faɗa miki da kada ki riƙa tada min wannan maganar, domin ko a yanzu ba ta da wani muhalli a cikin zuciyata. Ban san kuma irin bayanan da zan yi miki ba, wanda har za ki fahimci abin da nake ciki." Ta kalle ni ta ce, "To na ji Kulsum. Allah ya baki haƙuri, amma in har kina son in daina tada miki da wannan maganar, to a gaskiya ya zama dole ki daina yawan damuwan nan da kike yi. Hakan shi zai tabbatar min da abin da kike faɗa gaskiya ne." Cikin irin halin da nake ciki na kalle ta na ce, "Wato baki yarda da ni ba kenan?" Murmushi ta yi kafin ta ce, "Ba zan ce haka ba. Kin ga fa wannan ba shi ya kawo ni ba. Zuwa na yi musamman don in ɗauke ki mu je ki taya ni zama kafin ran da yayan naki zai dawo." Na ƙara ɓata fuska kafin in ce mata, "A gaskiya sai dai ki yi haƙuri, domin wannan satin ina da abin da zan yi." Yadda ta maraice min da kuma nacin da ta yi min ya sa na amsa mata kafin in ci gaba da mata ƙorafin yadda ba ta iya zama har su dawo tare. Tunda kin san shi ma ba ƙaramin abu ba ne zai hana shi dawowa weekend. Ganin yadda fuskarta ta sauya ne ya sa ni kasa ci gaba da waɗannan ƙorafan nawa.
Ta ɗan yi ajiyar zuciya kafin ta kalle ni. Ta maida min da cewa, na so yin hakan amma na tabbatar da hakan ba zai yiwu ba. Haka ne ya sa nake ganin gara in rufa ma kaina asiri in zauna a matsayina. Cikin rashin fahimta na kalle ta. Wane irin matsayin ne wannan? Ban fahimce ki ba. Ta ɗan yi jim kafin ta ce, Kulsum, halin Yaya Yazid yana da wuyan jurewa. Domin wani irin gashi yake mun wanda ni kaina ban san irinsa ba. Sai dai na san ina matuƙar ƙonuwa da wannan gashin nasa. Sannan in zan yi complain ban san ta inda zan fara ba. Domin na lura da lokacina ne gaba ɗaya ba shi da shi. Tun da kin san ba a gama gyara gidan da za mu zauna ba, yana hotel ne. In har ya fita aiki wani lokacin sai na yi bacci. Sai dai in gari ya waye in gan shi. In na yi ƙorafi ma duk ɗaya ne. Don ko ya zauna min zaman nashi a gidan ma baya ƙara min komai sai ɓacin rai. Ina iya ce miki gara ma yana wajen aiki domin babu wata hirar arziki da yake haɗa mu. Na ɗan nisa tare da ƙara zama na ce, ai kuma wannan laifinki ne Yaya Humaira. Saboda ke mace ce mai ilimi da wayewa. Sannan Allah ya yi miki baiwa da babu abin da wata mace za ta faɗa miki ta hanyar halitta. To me zai sa ba za ki yi amfani da wannan dama ba wajen karkato da hankalinsa? Sai dai kuma na lura da yadda kike da saurin fushi, wanda shi ne kawai hanyar da yake kawo miki cikas. Ina kuma ganin a gaskiya hakan ba daidai ba ne, musamman ma a wannan lokacin da yake zargin ki da kin yi masa ba daidai ba. Ai babu abin da ya fi dacewa da ya wuce ki yi haƙuri ki saukar da kanki. Don kin san Hausawa sun ce durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. Ta ɗan kaɗa kai kafin ta ce, na san ba za ki fahimce ni ba Kulsum. In har ma za ki yi fushi ba sai an damu da ke ba. Kawai ni yadda na fahimci wannan matsalar tamu ya sa na gama yanke tsammani da Yaya Yazid ba zai taɓa yafe min ba. Domin ya taɓa min wani furucin da sai yanzu na fahimce shi. Inda ya ce min duk wani abin da ya biyo bayan wannan bijirewar da na yi masa, kada in yi kuka da kowa sai kaina. Gashi kuma ina gani, sannan na rasa hanyar da zan faɗa masa cewar na gane kuskurena. Ya fahimci hakan domin na furta masa, na nuna masa a aikace, amma ya ƙi fahimta na. Dole ya sa na yanke tsammani, na koma sa masa ido don ganin iya gudun ruwansa. Wannan karan cikin tausayawa na ba ta amsa na ce, Yaya Humaira, ki yi haƙuri da abin da zan ce miki, domin ni dai har yanzu ina ganin akwai kuskure daga gare ki. Domin shi kanshi wannan matakin da kika ɗauka akwai kuskure a cikinsa. Domin babu wanda yake yanke tsammani da rahamar Ubangiji sai jahili. Yana da kyau ki san cewa gajen haƙuri ba naki ba ne. Kada fa ki mance da cewa duk wani abin da za ki yi don gyara zamantakewanki da mijinki ba yana tafiya ba ne haka banza. Wataƙila ma ba ki sani ba, ta sanadin hakan ya zama sanadin samun rahamarki. Sannan kuma daga ƙarshe ki yi nasarar samun kanshi. Domin mai nema ai yana tare da samu. Inda za ki gane, musamman ma inda za ki dage sosai wurin koyi da abin da addininmu ya koya mana. Ta ɗan yi jim tana nazarin maganganun nawa kafin ta juyo gare ni ta ce, ƙanwata, na gode miki da waɗannan shawarwarin da kika bani, wanda yake ƙara nuna min irin ƙaunarki gare ni. Domin in na ce miki babu wanda ya taɓa zama da ni ya yi min irin wannan faɗakarwar, ban yi ƙarya ba. Wanda dama na fi sa ran samun wannan shawarwarin daga gare shi Daddy ne. Shi kuma ce min yayi tun da na ƙi jin maganar shi tun farko, yanzu ma ya san ba za ta canza zani ba. Don haka ne yake bani shawarar da in samu Momi ta warware min matsalata. Sai Momi Rabi, wato mahaifiyar Yaya Yazid, ita ma ta taɓa samuna da makamanciyar wannan maganar, inda ta fito fili take shaida min da kada fa in yi amfani da yawan goyon bayansu a gare ni da kuma abin da ya faru a baya na shige-shigen malamai da suka yi wurin ganin sun taimaka min ya zama hanyar da zan ƙi yin zaman aure yadda ya dace. Domin har ba ke ne kika yi haƙuri da amfani da duk wani baiwa da Allah ya miki na kasancewar ki ‘ya mace ba, kika karkato da hankalin shi gare ki ba, ina tabbatar miki da cewa babu wanda zai iya yi miki wannan aikin. In duk duniyan nan suna goyon bayan ki. Saboda haka ne nake baki shawarar da ki yi ƙoƙarin saukar da kanki don gyara zaman aurenki.
A wannan lokacin tunanina shine na ganin ta fara goyon bayan ɗanta ne kawai ya sa ta faɗa min wannan maganar. Hakan ne ya sa ni sanar da Momi halin da ake ciki. Ita ma Momi tunaninmu ya zo ɗaya. Hakan ne ya sa ta yi mata takakkiya don nuna mata rashin jin daɗin abin da ta yi.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.